Kwatanta mai wani kamar ka bai kamata ka aikata kaza ba, wannan abun bai kamata gare ka ba, ba daidai ba ne. Sai a yi sirranta abun, sai a mishi nasiha, sai ka ga cikin iko Allah ya bar abun ba tare da wani ya sa abun da ya ba. Amma da lokacin da ya swata an zo ana ta haɗi, ana ta talla da shi, wasu ma a ɗauko abun ana ta yaɗa ko a jawo mutum a yi ta yawo da shi. Da an yi wannan abubuwan, zaka ga ɓarawo a gari idan ya swata sai a kamo shi a mai askin kwalba. Da mun taso mun ga ana wannan, sai a mai askin kwalba, a mai wasu tukkuwa da wane ne tukkuwa ga kai, sai a shaha mai bula ga jiki, a yi ta yawo da shi, a ɗauro shi da kaca, a yi ta yawo cikin gari, ga ɓarawo ya yi kaza, me ya swato, kaza ya swato, ana haɗi. Da mun yi ta ganin wannan abin muna 'yan matasa ƙanana haka, yara dai za mu ce. In ɓarawo ya sata sai a ɗauko a yi ta tallashe cikin gari ana yawo, ga ɓarawo, ai me ya swato, kaza ya swato, ana haɗi, akuya ya swato ko kaza ne, wane ne, yara su bi shi a ta yawo. To kaga wannan in ba sa'a ba ya hinzire daga sannan ya zama mugun ɓarawo, shikenan sai kangare ta swata cikin gari har ya yi ƙaramin mutane, saboda ya ga komi nashi ya lalace, an riga an bayyana ma duniya shi ɓarawo ne, to me ya saura? Haka ma ɓangaren mashaya, shi ma irin wannan da an bayyana mutum aka tona shi sai abin ya ƙara ɓacewa, sai shaye-shayen ya ƙaru a madadin ya ragu. Wani lokacin wannan abu yana ƙara lalata mutum ne. Ko kuma a ɓangaren abin da ya shahi a ce zamantakewa, irin abin da ake faruwa na zamantakewar mutane, misali wata mace ta yi cikin shege ko a kama ta ta zina ko namiji irin haka, a madadin a suturta a zo a musu nasiha, a ja hankalinsu, a kwatanta musu rashin kyauta su, sai a zo a ta faɗi, ga ta nan ta cikin shege, ga ta nan wane ne wane ne, a bi gari a ta yi, to sai ka isko wata da nan ta lalace. Haka ma in namiji ne sai ya hinjire daga nan, to sai ka isko abu ya bi gari, sai ka ga tun da ka riga ka yi an sani, to me kake jira? Sai ka ga mutum bai da wato ƙoƙarin gyara, kuma shi dan sai ya ta zura ka, to ma ko ka yi ai kowa san ka yi, gashi nan ma duk an sani, gari ya sani, me kake tsoro? Kawai ka ci gaba, shikenan sai mutum shi dan ya ɓadda shi. To yan uwa su zama masu ruwa asirin yan uwansu da abokanansu da matansu da ɗiyansu da uwayensu da makwabtansu da duk wasu mutane, musulmi ne ko kuma yan uwanka na addini ko kuma yan uwanka na jini, kamar da muka ɗauko bayani yan uwa na musulunci da yan uwa na zumunci kenan. To kuma dai wane ne ka ruwa mishi asiri lokacin da ya kuskure ka mai nasiha, to wannan ya yi tasiri bisa ga ka bayyana shi ka fallasa shi, sai abin ya karu ya yaɗu a duniya kuma ya kasa gyara. Amma yanzu mun gani a social media mutane neman laihin mutane suke yi, a ji wani ya ba daidai ba a yi ta tallata, wani ma da na yake wato samun kuɗin shiga, yana samun wato abin da suke ce ma followers ko zai samu ƙarin mabiya daga nan in ya yaɗa wata ƙarya ko wani abin da wani ya na kuskure ya ƙara tonawa, ya ƙara ma zawo ruwa, abin da ma ba a yi ba ya ƙara sai ya bayyana ma duniya ga wani ya kaza, sai ka ga samu mabiya, samu surutu, ana ta magana akai. To wannan bai kyauta ba kuma bai dace ba. Ka zama mai ruwa asiri, abin da ba za ka so ya faru gare ka ba mara kyau, kada ka so ya faru ga wani ɗan uwanka. Ka so ma ɗan uwanka abin da kake so na alheri, wanda ba ka so na sharri ka ƙi ma ɗan uwanka, shi ma musulmi ko kuma ma ɗan uwanka na wato zumunci. Almuhimmu ka zama mai ruhin asiri, domin komi yakan iya faru ga kowa, ko wani abu da zaka ga ya faru ga wani mutum, to ba zaɓin shi ba ne, ba shi ne ya kira wannan abun bai ce yana so, a jaraba ce Allah jarabce shi, abun ya zo ya same shi. To kamar fata Allah ya raba shi da shi, Allah ya kawo mishi sauƙi, kada bai same ka ba Allah kare ka, sai a ruha ma juna asiri a wuce. Amma ka zo ka tallata, ai mun ga ya kaza, ai mun ja kaza, ai sai ya ga kaza. Yanzu akwai wani bayani da na ji ga wani malami kwanan baya a wato wani mutum da ya tona matar shi ma, matar shi ta aure, wai ya tona asirinta, asirin da kuma ma a lokacin gare shi gare ta ba wani abu ne da za a ce sirri, tona matar shi ce, komai zai iya faruwa tsakaninta da shi. Amma bayan sun rabu, wai abin da yake wakana tsakaninta da shi na sirrin sai zo na bayyanawa, wanda abu mahimuni ma an ce wai a cikin bayanin da na ji ta yi wani hoto ne ta tura mishi a matsayinta na matar shi, shi kuma mijinta, tana ga ba abu ba ne na kumya ko ba abu ne da sauransu dai, tunda kowa san kowa tsakanin miji da mata. Sai ta yi hoto yana wani wuri ta tura mishi hotonta da na jikinta, a madadin da ya gani ko kuma a tsakanin su ne wannan ya wuce. Yanzu da suka rabu wai sai amfani da wannan sai ya yaɗa hoton matar, wato ya yaɗa jikinta a matsayin ya tona mata asiri. To kaga wannan mahaukaci ne, baƙin jahili ne, bai da ma hankali, wawa ne, dabba kawai. Irin wannan wawayen mutane jahilai ne, ba su abin da suke ba. Matarka ce ko ba komi ko ka rabu da ita, me na ka zo ka bayyana ta bayan zaman da kuka yi, kamanta irin ruhin asirin da ta yi ma da sauransu, kawai ka zo ka yaɗa ta wai har kana ta ganin abun farin ciki ko abun wato alfahari, za ta gane ba ta da wayo, za ta kaza kaza, har da mata wato barazana, sai kin gane.
Za ki san baki da kaza kaza. To kaga wannan rashin hankali, tumasanci ne irin wannan. Ka ruha mata asiri. Yanzu da kai ne kai hoton ka tura mata jikinka, za ta zo ta bayyana ka a duniya a ga jikinka, kai za ka so haka misali? Sai ka yi tunanin haka ma. Da kai ka tura mata ta riƙe hoton tana da shi, za ta zo ta bayyana, za ka so idan an bayyana ka ga kanan kai ne wani, kai ne wani, bayan kun rabu ta ɗauki mataki maka haka? To kai ma bai kamata ka mata tun da ka san bai dace ba kai amma ka baka so a ranka, to kai ma kakka ma wani muna. Da fatan Allah ya sa mu dace. To yanzu dai ruhin asiri abu ne mai mahimmanci a tsakanin zamantakewa, a tsakanin mu'amala, a tsakanin tarbiyya da soyayya tsakaninka da masoyinka da sauransu. Kanin duka al'umma ruhin asiri abu ne mai kyau, wannan yana tasiri a ɓangaren rayuwa gaba ɗanta kenan. To bayanin mu na bakwai shine wanda za mu tashi akan shi na yanzu, shine yake cewa bayan wannan matashiya ta bakwai a cikin guda takwas da muke tahe da su, wato shine sai muke ganin ga labarin gashi. Yawwa, bari mu duba da kyau. Aiwa, sai yake cewa wannan abin da za mu magana yana da matuƙar muhimmanci wato a tsakanin zamantakewa ko ɓangaren tarbiyya ko soyayya tsakaninka da masoyanka, wanda shine matashiya ta bakwai. Wannan abu menene shi? Kamar yadda za mu ji shi, wani abu ne? To wannan abun wato yana da kamanceceniya da wanda muka yi bayani da shi a jiya, muka yi dogon bayani a ɓangaren shi, saboda abu ne wanda ba a cika yin shi ba a tsakanin mutane a mu'amala ta yau da gobe, ba a saba da shi ba, musamman a ƙasashe irin namu na ƙasar Hausa, wato ba a cika hulɗa da irin wannan wato yanayi ba. Amma abu ne sananne kuma ba laihi ba ne idan an kiyaye dokoki yadda ya kamata, kuma yana da tasiri a rayuwa. Sai dai ga wanda ba su saba ba ne sai su gan shi sabon abu, bakon abu, suna mishi kallo wanda ba daidai ba, amma abu ne ba wato sabo ba ne a rayuwa ko addini. To wannan matashiya ta bakwai ita ce yake cewa yin wannan yana daga cikin abin da yake ƙara danƙon soyayya da ƙauna a tsakanin masoya, kuma yake taimaka a ɓangaren tarbiyya, wato ta yadda za a tarbiyyantar da ko ƙananan yara ko ma wanda suke wato irin maza ga matansu da sauransu, ko uwaye da ɗayansu, zai taimaka musu kuma zai kawo musu sauƙin fahimtar juna da kuma wato danƙon soyayya da kuma wato ƙaunakin. To wannan abun darasi na bakwai shine yake cewa wato gashi kamar haka. Bari mu gani. Rubutun ne sai kana cikin ya ɓace ma sai ka tsaya duba a hankali saboda yana da tsawo sosai. Sai mutum ya bi a hankali kada ka shiga wani bayanin da ka riga ka wuce shi. To muna magana akan rufin asiri da muka ce shine matashiya ta shidda, ka zama mai rufin asiri kawai yadda muka yi bayani wanda ya gabata. Mai magana akan murmushi shi ma ya gabata da sauran darussan da muka jiya tun shekaran jiya zuwa jiya da kuma yau da muke ciki insha Allah a sauran bayanin namu. Yau gashi abin da muke magana akan shi shine yake cewa abin da za mu yi magana shine rungumar juna. Wato rungumar junanku muna nufin ku da matanku ko ku da ɗiyanku ko ku da uwayenku ko ‘yan uwanku maza, wato ‘yan uwanku maza, haka nan mata da ‘yan uwansu mata. Musamman ma idan har kun dawo daga wata tafiya mai nisa kuma ya zamo wani daga wato wani ɗaya daga cikin masoyanka baya da lafiya, kamar ɗanka ko matarka ko ɗan uwanka ko ma wani abokinka. Idan har ka rungume shi, wato ko ka san wani irin daɗi ne zai ji a wannan lokaci, ka san wani daɗi zai ji kuwa? Sai ya ce ya zamo wato yayin ya zamo ya yi wani irin ko kuma ya zamo ya yi wani irin ƙoƙari a wajen wani aiki, kamar ɗanka ya ci wata jarabawa a makaranta ko matarka ta yi maka wata irin hidima ko ɗan uwanka ya yi maka wani irin wato aiki mai mahimmanci, ko kuma wato ko kuma ma ya zamo abokinka ya yi maka wani irin wato albishir mai faranta maka rai a rayuwarka da kuma zuciyarka, sai ka rungume su saboda kawai ka ji wani irin matuƙar daɗi abin da suka yi maka wato a rayuwarka kenan. Shi ne yake cewa to haka nan su nuna so da ƙauna a gare su.
To wannan shine matashiya ta bakwai, muka ce rungumar juna tsakanin waɗanda suka dace. Shi yasa na ce wannan magana tana makamanciya da maganar.